Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, zan so ku saurari wani jawabi da marigayi Sheikh Albani yayi game da halin da ƙasar mu ke cikin. Allah da mu muna da saƙonni kwanan nan game da matsalolin ƙasar nan. Amma wannan jawabi da Sheikh Albani yayi yana da matuƙan tasiri da matsalolin ƙasar nan. Wanda za mu iya cewa hakkokin jinanan bayan Allah da ake zubarwa wanda ba su ji ba, ba su gani ba, su ne jawo wa'innan fitintunu da muke ciki. To, Allah ta'ala ya riga ya keɓance wasu wato mumunai game da yadda Allah ta'ala ya ba su firasa na hangen abubuwa bisa yanayin da ake ciki da kuma yanayin da ƙasa ya taɓarɓare. Za mu ga cewa mutane da dama ba a shirya ƙasar ta dawo turba mai kyau ba, ƙasar ta samu tsira, ƙasar ta samu aminci, ta samu arziki, saboda mafi yawancin mutanen ƙasar ba ci gaban ƙasar ne a gabansu ba, kowa yana so ya samu sa'a ne akan kowa. Wannan jawabi mun daɗe muna yin sa. To, bisa ga alama za mu ji wannan abubuwan yana nuna tabbacin maganganun malam, wanda shi ma garin faɗan gaskiyan ne hakan ta faru da shi. A Sheikh Yusuf Sambo shi ma ya yi wasu jawabai, wanda shi ma za ku ɗan ji jawaban a gaba game da yadda ƙasar ta take cikin wani yanayi. To, mai yiwuwa idan muka duba a gwamnati irin wannan da ta ɗebo maƙiya wanda ba ta son ci gabanta ta lafta a cikin gwamnatin, tun daga kan Shi'a har zuwa Inyamurai, wanda su ne za mu iya cewa babban ƙalubalen ƙasar nan da kuma ƙalubalen zaman lafiyan ƙasar nan, babu kamar Shi'a da Inyamurai. Wanda za mu ga ministan kuɗi, babban ministan kuɗi, za mu ga cewa shi ne wato ainihin Inyamuri, wanda dai barin ba ku da jawabai ma ji ƙarashin sharhin a gaba.
Ku ji tsoron Allah kuma ku kasance tare da masu gaskiya. Wannan dai mai nasiha ce wa 'yan uwan shi, innahu wallahi ya haula, ya ku waɗannan 'yan uwan tafiyata, na rantse da Allah, na tabbatar muku da cewa la yunjikum illa sidq, gaskiya ce kawai za ta kuɓutar da ku daga wannan halin. Wallahi duk a gama munafunci, duk ɗan siyasar da ya taso ya ce gaskiya, sai a kashe shi. Akan haka aka kashe Bola Ige. Bola Ige ba musulmi ba ne, amma cewa ya a yi gaskiya. An ce za a gyara NEPAr Najeriya, an fitar da kuɗin da za a gyara, to a gyara ɗin don a tabbata abin da aka faɗa gaskiya ne. Shine aka bi shi gidan shi aka yanka shi. Akan me? Akan gaskiya. Amma kar ku manta da Bola Ige aka yi yaƙin samun wannan nasarar da aka kai ga samun mulkin, amma da ya dawo ce a yi gaskiya, sai aka kashe shi. Me yasa aka kashe matar Rimi, Sa'adatu? Akan gaskiya. Me yasa aka kashe Malam Jafar Mahmud Adam? Akan gaskiya. Me yasa aka kashe Okadigbo? Akan gaskiya. Duk wani wanda aka kashe akan ana tsoron zai faɗi wata gaskiya ne wadda in ya faɗa to za ta kawo cikas ga wata ƙarya da ake so a yi. Yaushe ƙasa za ta zauna lafiya? Wallahi mutanen Najeriya, ku saurari bala'in da zai biyo baya. Wallahi ba za ku zauna lafiya ba. A rinka kashe mutanen da ba su ci ba, ba su sha ba, akan tsoron za su faɗa gaskiya tun ba su faɗa ba. Babu yadda za a yi kuma ku dawo ku zauna lafiya a ƙasar ku. Ku saurari bala'i kowane iri ne Allah zai iya saukar muku. Ba wahayi ake mana ba, ba mu san irin bala'in da Allah zai saukar muku ba. Zai iya saukar muku da bala'in amai da gudawa, zai iya saukar muku da bala'in kafewar man fetur, zai iya saukar muku da bala'i na rashin zaman lafiya. Wani wacce musiba ta wuce musibar da ƙasar Iraki take ciki a yau? A ce a yau kafin bam ya fashe a hotel, ya fashe a masallaci so 50 kafin ya fashe a hotel so ɗaya. A ina aka saba bam yake fashewa? A hotel, wurin 'yan iska. Amma kafin bam ya fashe a hotel, ya fashe a masallaci. Wannan mecece? Musiba ce. Kar mutanen Najeriya su taɓa tunanin cewa jinin waɗannan abriya'u ɗin, waɗannan barrantattun da ba su cancanta a kashe su ba, arnansu da musulminsu, kar a taɓa tunanin cewa Allah zai bar jininsu ya tafi a banza.
Don Allah ba azzalumi ba ne. Kuma waɗannan mutane an bi an kashe su, kuma an ja baki an yi shiru, an ce wai ba a gano waɗanda suka kashe su ba, an yi bincike iyakar bincike. Allahu hasibukum, Allah zai muku hisabi. Kuma wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna. Wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Ina Kanawa, wannan aya tana magana da ku kai tsaye, mutanen Kano. Wa idh qataltum nafsan, kuka yi kisan kai, fadara'atun fiha, sai kuka fara mudara'a. Wannan ya ce yan ɗariƙar Tijjaniya ne, waɗannan su ce yan Kadiriya ne, waɗannan su ce yan Taliban ne, waɗannan su ce yan Shi'a ne, waɗannan su ce yan siyasa ne, waɗannan su ce CIA, waɗannan su ce America. Sai aka ce to shikenan, yanzu matsalar ta ruɗe, faddara'atun fiha. Sai aka kawo mudara'a, aka jefa kan wannan, aka jefa kan wannan. Laifi bayi da ubangiji, wa in ji Bahaushe, kowa ya ki ɗauka ko kuma wai sai aka ce to matsalar ta kawo rudani, an kasa gane wanda ya yi. To sai Allah ya ce wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna. Allah sai ya fitar da abin da kuke boyewa. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? A je a kashe malami a cikin masallaci, mahaddaci, makarancin Alkur'ani, yana cikin sallar asuba. Anya Sarkin Kano Ado Bayero za ka yi ɗaukan wannan bala'in? Gwamnan Kano Shekarau za ka yi ɗaukan musiban nan? Malaman Kano da kuka yi shuru za ku yi ɗaukan wannan bala'in? Ɗaliban Malam Ja'afar da kuka yi shuru ba abin da kuka yi, wannan musibar za ku iya taranta? Ku saurari abin da zai biyo baya. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna. Sai Allah ya fitar da abin da kuke boyewa. Menene yasa aka kashe Ja'far Mahmud Adam? Ana tsoron zai bayyana gaskiya game da zaluncin da aka shirya za a yi kwana 2 zaɓen da ke zuwa. Shi yasa aka ce a je a kashe shi. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna. Sai Allah ya fitar da abin da kuke boyewa. Amma wallahi alazim, babu yadda za a yi jama'a, ko dabbobi ake kisa kisa irin wannan na zalunci a ƙasa, Allah ya bar ƙasar ta zauna lafiya haka.
Dubi yanda aka kwashe sama da shekara ɗaya, ‘ya'yan al'umma suna zaune, an ƙi solving ɗin matsalar malamai da suke ASUU, a biya su haƙuƙuwansu su zo su ci gaba da koyar da ɗalibai. Mafi yawancin mutane sun kasa gano menene dalili. To akwai wani babban ciwo ko wani rauni ko tabo da aka yi mana wanda ba kowa ya gane ba. An ɗauki ministan ilimi na Najeriya an ba ɗan Shi'a, Adamu Adamu. An ɗauki ministan ilimi na Najeriya an ba ɗan Shi'a. Ku je ku yi bincike, yanzu duk inda za a ɗauki malamai a jami'a, malamai a jami'a, in za a ɗau malamai 10, in kuka bincika 7 cikin 10 nan za ka iske 'yan Shi'a ake ɗauka. Duk ƙasa haka fa take tafiya. Kuma Ayatullahi Khomeini da haka ya yi amfani da irin wannan damar ya yi revolution a ƙasarsa. Suka riƙa tura 'yan Shi'a a jami'a, secondary school, sauran gurare da makamantansu. Rana guda aka hargitsa tunanin yara, suka yi ta bore, da haka aka yi juyin mulki. To irin wannan tsarin shi aka ɗauko ma ƙasan nan, amma mutane mafi yawanci ba su gane ba.
To jama'a, duk kun ji wannan jawabi mai muhimmanci. To duk wanda ya kalli wannan jawaban da Albani ya yi da kuma Sheikh Yusuf Sambo ya yi, to ya san baya da za a yi ƙasa ta tara irin wa'innan matsalolin kuma a ce ƙasa ta zauna lafiya. Wallahi baya da za a yi ta zauna lafiya. Saboda haka yana daga cikin abubuwan da muka samu kanmu a yau, maƙiya yau su ne maƙiyanmu, yau su ne shugabanninmu. To duk lokacin da kuma aka wayi gari makami da ƙarfi da iko yana hannun maƙiyanku ba masoyanku ba, to kuma fa sai yadda Hali ya kaya. To saboda haka a wannan mataki nake ganin cewa ya kamata mu zama masu lura da kan cewa ina za a samu gyara. Kusan kowa yau ya daina tunanin gyara, kowa yana tunanin shi ma in ya samu iko Allah ne ya bashi. Ma'ana mutum ya samu madafin iko ya haye ya je can, sai ce ai Allah ne yanka ya bashi, sai ci gaba da abubuwa na wato ainihin rashin mutunci da kuma rashin ci gaba, wanda za a ga cutarwa ne ga al'umma da kuma wato ainihin salwantar rayukan al'umma ne. Ba yadda za a ce ƙasa ta tattara kashe irin su Malam Ja'far, da kashe irin manya-manyan malamai irin su Malam Albani da sauran ire-iren su masu faɗan gaskiya, tun daga kan 'yan siyasa har zuwa kan malamai. A ce ƙasa ta tattale irin wannan hakkoki da aka wato ainihin salwantar ba tare da bin kadi ko diddigin waɗanda suka yi ba, a ce ƙasa ta zauna lafiya. Wannan haihata haihata lima tu'adun, wannan yana daga ciki. Allah ya kyauta.